Wallahi duk wanda ka ga mulki, Allah ne ya bashi. Kada mu ja da Allah. Wanda Allah ya bashi jagoranci, mu taya shi addu'a, Allah ya taya shi riko. Wanda bai samu ba, Allah ya kawo lokacinsa. Amma kar mu zamanto mun koma gefe muna maganganu waɗanda suke marasa fa'ida, marasa amfani. Mu mai da al'amari ga Allah, mu roki Allah ya gyara mana ƙasanmu, ya gyara mana jagorancin shugabanninmu. Inda suka yi daidai, Allah ya ba su lada. Inda suka yi kuskure, Allah ya miƙar da su. An yi zaɓen da ya zamanto shugaba musulmi, mataimaki musulmi. Jagoran wannan kiran shine a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Kalmar Muslim Muslim ba inda bata shiga ba. Wannan kalma wasu sun ji daɗinta, wasu ba su ji daɗinta ba. To waɗanda ba su ji daɗinta nan ba, su nake son in jawo hankalinsu su iya fahimtar, in dai su musulmai ne, to zaɓen nan da aka yi kuma har aka kai ma cin nasara, to mu tuno yadda ƙasarmu take kafin zaɓen. Suwaye ke sukan musulmi shugaba, musulmi mataimaki? Aksariyansu ba musulmai ba ne. Sun yi irin kutungwilan da za su yi, sun fito kafofin yada labarai na hoto da na sauti akan cewa musulmi ba yadda za a yi ya kai gaci ga wannan siyasar in dai suna Najeriya. An yi haka ko ba a yi ba? To sai aka zo aka yi zaɓe, musulmin ya yi nasara. Shin da ka taya su bakin ciki ko za ka taya musulmai murna? Ku ce ɗaya. Abu na biyu, ƙasashen duniya na Yahudu da Nasara masu amfani da addini don ruguza Najeriya, an sha kai musu kareren cewa waɗanda suke ba musulmai ba sun fi musulmai yawa a Najeriya. Idan siyasa za a yi, musulmi ba zai sami gurbin da zai ɗora kafarsa ba, saboda suna nuna cewa suke da yawa, saboda ana turo masu kuɗi domin raya addinin da yake matacce. Sai aka zo aka yi zaɓen Muslim Muslim, sai ya zamanto ko na biyu ko na uku ba su zamanto ba, ballantana na biyu, ballantana inda suke hari na ɗaya. Cin don Allah, wannan siyasar da aka yi, zaɓen da aka yi, lallai a cikin biyu akwai ɗaya wanda aka aika sakowa arnan ƙasashen duniya, wanda tabbas da ni da kai wannan yana tabbatar wa al'umman duniya ƙarya ake, musulmai suke da rinjaye a Najeriya.